الله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في التيمم. Babin da ke bayanin yadda ake taimama. Alaysa kazalik? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Nafi' annahu aqbala huwa wa Abdullah ibn Umar min al-Jurf. Yace shi da Abdullah dan Umar sun fito, sun gabato daga Jurf, hatta idza kana bil Mirbad, sai da suka kai inda ake ce ma al-Mirbad, duk hanyar Madina, cikin Madina ne. Nazara Abdullahi ibn Umara fatayammama sa'idan tayyiba, sai Abdullahi dan Umar ya sauka sai ya taimama. Famasaha wajhahu wa yadayhi ila al-mirfaqaini thumma salla, sai shafi huskarsa da hannayensa zuwa gwiwan hannu, sa'an nan yayi sallah. Inda hujjan malikiya kenan na in ai taimama sai an wanke hannu har zuwa gwiwan hannu. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتيمم إلى المرفقين. Yace Abdullahi dan Umar yana taimama zuwa gwiwa hannu. Qala Yahya: wasu ila Malikun kaifa tayammum. An tambayi Imamu Malik yaya ake taimama, wa aina yablughu bihi, in yayi taimama ya shafi hannu ina zai kai? Faqala yadribu darbatan lil wajhi, sai ce zai buga kasa hannu kasa mai shafi fuska, wa darbatan lil yadaini, ya sake buga kasa kuma na biyu dan ya shafa hannunsa, hannayensa guda biyu, wa yamsahuma ila al mirfaqaini, ya shafa har zuwa gwiwa hannu. Inda suka samu shi yasa zaka cikin malikiya sai su ce za a yi taimama da darbataini, darbatan lil wajhi wa darbatan lil yadaini. To shi yasa a wajen malikiya in ka buga haka sai kai haka, ka sake bugawa kuma shine sai kai haka har zuwa nan, kuma kai haka zuwa nan. Amma taimama darbatan wahidatan, in ka buga kasa haka an gama taimama. Ba haka ba karanta cikin Bukhari ba, cikin Muslim ne duk ba haka ba karanta ba. Eh, to yanzu mun zo muna ana bin ainihin mazhabin Imam Malik, abin da ya faɗa da kanshi ba abin da su da almajiran kansu wajen shi suke cirowa, suke ɗaukowa. To su kansu sai an samu sun yi saɓani. Eh, kamar inda za mu zo mu karanta a cikin mace mai haila tastazhiru al-istizhar, abin da nasu suka ce, ya ce al-istizharu qawiyyun fil mazhabi da'ifun fil hadis. Babu tayammumil junubi, babin da ya zo na taimaman mai janaba. Ma'ana ba hadasul asgar kadai ake ma taimama ba, in hadasul akbar ma ya faru taimama ta kama za a yi taimama, shine za mu gani za a yi ko ba za a yi ba. Qala haddathani Yahya an Malik an Abdurrahman bin Harmala anna rajulan sa'ala Sa'id ibn al-Musayyib an ar-rajuli al-junubi yatayammamu thumma yudriku al-ma'a. Yace mutum ne yake da janaba sai ya taimama, sa'an nan kuma sai ya samu ruwa. Faqala Sa'idun: idza adraka al-ma'a, in ya samu ruwa, fa alaihi al-ghusl lima yustaqbalu. Yace taimaman da yayi tayi, sallar da yayi tayi, amma yanzu wajibi ne akan shi wanka saboda sallar da ke tafi gaba. Ma'ana in mutum na da janaba yayi taimama yayi ibada tayi kenan. Akan haka taimama tana maye maru alwala kenan. To in aka ɗauka cewa taimama tana maye ma alwala, to sai kuma a ɗauka in ai taimama, taimaman ba za ta warware ba sai in an samu abin da ke warware alwala ko an samu ruwa. Qala Yahya: qala Malikun fi man ihtalama wa huwa fi safarin.
Imam Malik ya ce dangane da mutum yana tafiya sai mafarki janaba ta kama shi, wala yaqdiru min al-ma'i, baya iya amfani da ruwa illa ala qadri al-wudu'i, ba shi da ruwa sai gwargwadon ruwan da zai alwala. Ruwan da zai alwala, gwargwadon ruwan da zai alwala ba zai isa ayi wankan janaba ba. Shi kuma gashi janaba ce ta kama shi, ruwan gwargwadon abin da ke wajen shi na ruwa, abin da zai ishe shi alwala ne, ba zai isa ayi wanka ba. Wa huwa la ya'tishu hatta ya'ti al-ma'a, sa'an nan kuma ba zai ji kishi ruwa ba, ba zai bukaci wannan ruwa ya sha ba har sai ya kai inda zai samu ruwa. Ma'ana yana riƙe da ruwan alwala, janaba ta kama shi, to ya zai yi? Qala yaghsilu bidhalika farjahu, ya ce wannan ruwan sai ya ɗauka yayi tsarki da shi. Wa ma asabahu min zalika al'adha, sa'an ya wanke duk inda ya ga wani abu ya taba, kazanta ta taba lokacin da janaba ta kama shi din. Thumma yatayammamu sa'idan tayyiba, sa'an nan sai ya taimama kama amarahu Allah, kama yadda Allah ya umurce shi. Qala Yahya wasu ila malikun an rajulin junubin arada an yatayammama falam yajid turaban illa turaba sabikha. Aka tambayi Imam Malik, mutum ne jaraba ta kama shi, zai taimama, bai samu ƙasar da zai taimama ba sai akan kasan kanwa ko kasan gishiri ko kasan wayannan abubuwa, asali ne na kasa, amma ai suna da sunan su daban. Hal ya tayammamu bisibah, zai taimama da kasan gishiri ko kanwa ko wani abu? Wa hal tukrahu salatu fi sibah, ya ce ko an karhanta sallah ne akan kasan gishiri ko kanwa? Qala Malikun, Imam Malik ya ce la ba'sa bis salati fi sibah, ya ce ba laifi ai sallah akan wannan abin. Wattayammum minha, za a yi taimama kuma daga wannan turbaya din. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala qala, ya ce abin da yasa nace za a iya yin taimama akan wannan ƙasar, Allah cewa ya fatayammamu sa'idan tayyiba, abin da Allah ce kenan, fatayammamu, kunufi kasa, sa'idan tayyiba. Fa kullu ma kana sa'idan fa huwa yutayammamu bihi, ai duk abin da ya fito daga kasa za a iya yin taimama da shi, sibahan kana aw ghayrahu. Mazhabin Imamu Malik kenan, an fahimta? Babu ma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya ha'id. Yace babin da ke bayanin cewa mutum yana da matarsa tana haila, to me ya halatta yayi da ita? Ba zai iya, haramun ne ya sadu da ita, shari'a ta haramta. To shi kenan ba zai more ta ba zai so shine aka ce tun daga tsakar kan mace har zuwa tafin kafanta wajen jin daɗi ne. To me yake faruwa in tana haila? Ba zai sadu da ita ba. To ba zai sadu da ita ba, sai zauna yana kallon ta har sai ta tsarkaka. To shine za a ji me za a me shari'a ta bashi izini yayi. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslama anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yahillu li min imra'ati wa hiya ha'idun? Yace ya manzon Allah, me ya halatta da matata alhalin kasancewa ta tana haila? Lokacin da matata ke cikin haila, me ya halatta gare ni na yi dan na ji daɗin jikinta? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, litashudda alaiha izaraha, sai ta ɗaura kwarjallinta, zaninta, daga cibiyinta zuwa gwiwanta. Thumma sha'anaka bi a'laha, sa'an nan sha'anaka bi a'laha, ka mori jikinta daga cibiyarta zuwa sama, tun daga cibiyarta har zuwa nononanta, har zuwa kirjinta, har zuwa kanta, duk wajen, duk inda in namiji yana buƙatar matarsa, in ya rungume wajejen zai ji daɗi. To an baka izinin wannan. Litashudda alaiha izaraha, ta ɗaura kwarjallinta, shine ta ɗaura zaninta. Zani kuma in an ɗaura, ana ɗaurawa ne daga cibi zuwa ina? Zuwa gwiwa ko rabin cinya. Thumma sha'anaka bi a'laha. Ma ma'ana sha'anaka bi a'laha? Ma'ana sama samanta, kar ka sauka inda take haila din. Qala wa haddathani an Malik an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman anna Aisha zawj an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kanat murtaji'atan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Dalili kuma na biyu shine Yace Nana Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha ta kasance tana kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi thawbin wahid, a cikin mayafi guda ɗaya, tufa guda ɗaya, bargo guda ɗaya, ma'ana suna kwance cikin mayafi guda ɗaya. Wa innaha qad wasabat wasabatan shadidatan, suna kwance sai ta zabura ta tashi haka, sai ta zabura ta tashi. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama malak, shi manzo Allah ce menene lafiya, me ya faru? La'allaki nafisti, hala haila kika yi? Yani alhaida. Fa qalat na'am, sai ta ce eh, bara tana kwance sai haila ta zo mata kenan. Qala laha, sai manzon Allah ya ce mata shuddi ala nafsiki izaraki, ɗauki zaninki ki daura kwarjallaki, zani kenan daga cibi zuwa jibiya zuwa kaf gwiwa. Thumma udi ila madja'iki, ɗauki zanin ki daura ki dawo ki kwanciyarki. Ma'ana ya halatta mutum ya rungumi jikin matarsa duka kenan, amma ba sai yayi jima'i da ita ba. An fahimta? Qala wa haddathani an Malik an Nafi' anna Ubaydullah ibn Abdullah Ibn Umar arsala ila Aisha yas'aluha. Ubaydullah ibn Abdullah Ibn Umar ya aika zuwa Nana Aisha yana tambayarta, hal yubashiru ar-rajulu imra'atahu wa hiya ha'idun? Mutum zai iya gogayya da matarsa yana rungumanta alhalin kasancewar tana haila? Faqalat, sai na Aisha ta ba da jawabi tace, fatawa tace, litashudda izaraha ala asfaliha, ta daura zaninta kasa kasanta ta rufe al'auranta kenan. Thumma yubashiruha in sha'a, sa'an nan ya rungume ta in ya ga dama. Qala wa haddathani an Malik أنه بلغه أن سالم بن عبد الله وسليمان ابن يسار سئل عن الحائض، أن تنبيسو دنغري da mace mai haila, hal yusibuha zawjuha idza ra'at at-tuhra qabla an taghtasil? Mutum matarsa tana haila sai ta tsarkaka, mana ta jinin hailan ya ɗauke amma ba ta yi wanka ba tukunna, jinin haila ya ɗauke kafin ta yi wanka, mijinta zai iya saduwa da ita? Faƙala la hatta taghtasila, suka ce a'a, har sai ta yi wanka. Fatawar kenan inda yake. An ji fatawar Malikiya kenan ko? To sai ya zo kuma matsala ta gaba, babu tuhuril ha'idi, babin da ya zo yaya mace take tsarkaka daga haila. An fahimta? قال وحدثني يحيى عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه مولاة عائشة أم المؤمنين أنها قالت: كان النساء يبعثن إلى عائشة أم المؤمنين بالدرجة فيها الكرسف. Yace mata suna aika mana na Aisha mazubi, akwai auduga a ciki, kowace mace sai ta ɗauki wani abu sai ta sa auduga cikin matutanta, sai ta fitar ta saka ciki, ta ce a je a nuna ma Aisha ga yadda auduga ta fito, ya isa a ce ta tsarkaka. Fihi as-sufratu min damil haidi, sai a ga audugan za a fitar da audugan akwai jaja haka, sufura jaja daga ragowar jinin haila kenan, ba ja ce can ba, amma akwai alaman ja, ba za a ga audugan fas ba. Yas'alnaha anis salati, suna tambayar ta yanzu za mu iya wanka mu yi sallah? Fataqulu lahunna, sai Nana Aisha ta ce musu, la ta'jalna hatta taraina alqassata albayda, ce ku daina gaggawa har sai kun ga alqassatul bayda, a farin ruwa da ke fitowa a ciki, ko audugan da aka fito da ita, sai a sami audugan ba ja ko kaɗan a cikin. Turidu bizalika at-tuhra min al-haidati kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah ibn Abi Bakr an ammatihi an ibnati Zaid ibn Thabit annahu balagaha anna nisaa kunna yad'una bil masabihi fi jawfi al-layl. Yace mata sukan ɗauko fitila a tsakan dare suna duba ko sun tsarkaka daga haila ko ba su tsarkaka ba. Yanzurna ila tuhuri fakanat Ta'ibu zalika alaihinna. Sai take ce musu, ai ba haka ake yi ba, mata ba sa yin haka. Abinda za ki yi kafin ki kwanta sai ki duba ki gani, in kin kwanta ki baccin ki, in kin waye gari dab da asuba sai ki duba ki gani, saboda ki sani akwai lisha magarba da lisha kanki ko koya aka yi. Amma ki tashi tsakan dare ki duba, sai suka ce ai wannan ba daidai ba ne. In aka ce mace kowane lokaci ta tashi cikin dare ta duba ta tsarkaka, ai ba za ta samu ta yi bacci ba kuma kenan. Wata kulu ma kana nisa'u yasna'ana hadha, sai ta ce ai mata ba haka suke yi ba, in lokaci ya kai shikenan za ki kwanta sai ki duba lafiya lafiya ko jinin yana bai ɗauke ba, sai ki kwanta ki baccin ki. Lokacin da kika tashi da asuba sai ki duba ki gani. Qala Yahya wasu ila malikun an al-ha'id tathuru fala tajidu ma'a. Aka Malik, mace mai haila ta tsarkaka daga jinin haila kuma bata samu ruwan da za ta yi wanka ba, hal ta tayammamu, za ta yi taimama? Qala na'am litatayammam, ya ce ta yi taimama. Fa inna mithlaha mithla aljunubi idza lam yajid ma'an tayammama. Ai misalin ta kaman mai janaba ne, in bai samu ruwa ba ai sai ya taimama. An fahimta? To akan haka irin waɗannan shi da ake kawo usul mazhabin Maliki, mazhabin gashi nan ya ce aka ce in mace ta tsarkaka daga jinin haila bata samu ruwa ba za ta yi taimama, sai ya hada ta da mai janaba. Yace ai tunda mai janaba in bai samu ruwa ba zai taimama, mai haila ma in bata samu ruwa ba za ta yi taimama. To akan hakan babu ruwa za ta yi taimama ta yi ibada duk kenan. An fahimta? Babu jami'il haida, babin da ya zo na bayani game da haila. قال وحدثني يحيى عن مالك أنه بلغه أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت في المرأة الحامل ترى الدم أنها تدع الصلاة. Yace mace mai ciki sai ta ga jini. Malikiya su wajen su mace mai ciki za ta iya yin haila. Shi yasa mace tana da ciki ta ga jini sai su ce haila dai, sai haila take yi sai ta daina sallah. Wa'ansu kuma mazhabin wa'ansu malaman kuma suna ganin mace mai ciki ba za ta yi haila ba a lokacin da take da ciki, in ta ga jini to damu fasadin ne, istihada ne, ba zai hana ta ibada ba. An fahimci wannan matsaloli guda biyu. قال وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن المرأة الحامل ترى الدم. Yace an tambayi Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, shehu Imam Malik, almajirin Ibn Umar, an tambaye shi aka ce qala, aka tambaye shi mar'atul hamili taraddama, mace mai ciki ta ga jini ya fito mata, to me kenan, haila ne ko istihaba? Qala takuffu anis salati, ya ce sai ta daina yin sallah. Ma'ana ina fassaran wannan magana, ta daina yin sallah, ma'ana mace mai ciki na haila kenan a wajensu. Qala Yahya qala Malikun wa zalika al'amru indana. Imam Malik ya ce yanda al'amari yake kenan a wajenmu, mace mai ciki tana za ta iya yin haila. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت كنت أرجل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حائض. Tace ta kasance tana taji gashin kan manzon Allah mai albarka a lokacin kuma tana cikin haila, za ta kama mana matsefin da za ta tsefe ta taje ma manzon Allah kashi a lokacin tana haila. Me wannan ke nunawa? Wannan yana nuna cewa dan mace tana haila ba ta zamo najasa ba fa, ba najasa bace ba. Eh. Qala wa haddathani an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Fatimah bint al-Munzir ibn Zubair an Asma' bint Abi Bakr as-Siddiq annaha qalat, tace sa'alat imra'atun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata mace, wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce ara'aita ihdana idza asaba thawbaha ad-damu min al-haidati kaifa tasna'u fihi? In ɗayan mu mata kenan, mace tana haila sai jinin haila ya taba tufarta, zaninta ko riganta ko wani abin nata, ya za ta yi?
Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce, idza asaba thawba ihdakunna damu min alhaidati, in ɗayanku jinin haila ya taba tufarta, faltaqrusuhu, sai ta kankare shi tunda ya bushe, thumma litandahu bil ma'i thumma litusalli, sai ta kankare wajen, ta wanke wajen, sa'an nan inda jinin bai taba ba tana shakka sai ta yayyafa ruwa, shikenan ya wadatar, tufar ta tsarkake kenan, sai ta yi sallah a ciki, babu ba ta da damuwa. To sai ce babul istihada. Kafin mu shiga babin istihada shine mace mai haila ta kasu kashi uku: wanda ta fara yin haila, da wanda take da al'ada, da wanda abin ya rikice mata, mutahayyira kenan. Mace ta saba shekara nawa tana hailarta lafiya lafiya, kowane wata kwana kaza ne, kowane wata kwana kaza ne, to ita mas'alar ta daban. Mace ba ta san al'adarta ba, ta fara hailan sai zo mata da rikici, rigima, ta fara sai yake daukewa, to ba ta da al'ada, ya za ta yi kenan? An fahimta? Wacce take tana da al'ada kwana nawa ne a wata, shekara nawa tana yi, aka ce sai ta zo ta samu kanta cikin rikici, jinin yake tsayawa, aka ce in ta kai al'adar ta kwana nawa take din yana kai sai kenan al'ada ta tsaya, sai ta yi wanka ta yi sallah. Jinin da ke zuwa sai a ce istihaza ne, ba zai hada saduwa da ita ba, ba zai hada yin ibada ba. An fahimci wannan? Sai ta yi aiki da al'adarta. Mace ta biyu wacce take ta san kalan jinin haila da karninsa, ba ta shakka, in ta gan shi ta sani, in ya canza ta sani, sai aka ce ta yi aiki da iliminta na sanin jinin haila. In ta ga jinin haila to sai ta dakatar da sallah, in ta ga jinin ya canza ta tabbatar ba na haila ba ce ko yana zuwa, sai ta yi wanka ta yi sallah ta yi ibada, mijinta zai iya saduwa da ita. To mace ta uku ita ce ba ta da al'ada, ba ta san adadin kwanakin hailarta ba, yanzu ta fara, kuma ba ta kware ba, ba ta san kalan jinin ba ko karninsa ba. To da ta fara hailan sai ta fara da rikici da rigima kenan, sai jinin ya zarce, to ya za ta yi? To sai manzo Allah ya ce, Allah ya sani ya shaida cikin ilimin shi, zaki haila kwana 6 ko kwana 7 duk kowane wata, ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, yana gamawa sai ki wanka ki ci gaba da ibadanki yadda aka sau'ai. Abinda zaki ɗauka kenan ki ji saukin al'amarin. Har kika bi duk wata matsala kuma to zaki da rikicewa. Duk littafi ana karanta zai, amma da an zo kitabul haid, malamai shi ce to alhaid mu'dil, ya ce ai littafin haila littafi ne mai rikici. Imam Malik da ilimin shi da darajar shi da komai, sai da ya kai nan in an tambaye shi game da rikicin ai haila, shi ce ku je ku nemi mata, sun fi kowa sani. To manzon Allah shine ya yanke miki yadda zaki samu sauƙi. Kina da al'adar ki, kina yi kwana nawa ne kowane wata, shekara nawa, sai jini ya zo ya ki tsayawa yana tafiya. Manzon Allah ya baki izini, ya ce in wata ya kama, adadin kwanakin da kike haila, adadin da zaki dakatar da sallah kenan da ibada. Adadin na cika sai ki wanka ki sallah ki ibadanki, kin gama hailanki kenan. Abin da ya karu istihaza ne, saboda ba ki bambanta tsakanin jinin haila da kalarsa da karninsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wacce take ita ta kware cikin yin haila din, ta san jinin haila da karninsa da yadda yake, in ya kama yadda take ji a jinin jikinta, manzo Allah ce sai ta yi aiki da wannan. Duk sa'an da ta ga wannan jinin haila din haila ne, duk sa'an da ta ga ya canza, ta yi aiki da wannan ilimin, ta yi wanka ta yi sallah ta ci gaba da ibadanta. To wacce kuma ta fara da rigima, matsalar ta zo mata da rikici, ba ta san ba ta da al'ada, sa'an nan ba ta san kalan jinin ba, ba ta san komai game da shi ba, manzo Allah ya zaban miki, ya ce mafi yawancin mata suna haila ne kwana 6 ko kwana 7. Duk wata ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7, duk wanda kika zaba, manzo Allah ce miki aikin ki yayi. In kin zabi kwana 6 aikin ki yayi, in kin zabi kwana 7 aikin ki yayi, daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai to shikenan, yaya za mu yi da maganganun manya-manyan malaman malikiya? Al-istizharu, ki ƙara kwana 3, ki ƙara kwana 3, ki ƙara kwana 3, in ya kai kwana 15 to ki tabbatar da Istihaza ne, yanzu zaki jinin na zuwa zaki wanka ki sallah. Malaman Malikiya kan sun ce al istizha, duk wanda ka ne ka bincika ba za ka taba ganin nassin istizhari ba, amma manyan malaman Malikiya da kan suna cewa al istizharu qawiyyun fil mazhabi, da'ifun fil hadis. Wa istizhari ɗin nan mazhabi na aiki da shi, amma ba shi da nassi da za a dogara a kai. To shine abin da ke abin ijtihadi suke yi. To in to bar ta istizhari mana kwana 3, kada ya zo ya zamana haila ne ta je tana sallah. To sai a ce kada ya zo ya zamana ba haila ba ne ta dakatar da sallah. Wanne ne yafi hatsari? Kada ta zo tana ibada ya zamo haila ne tana sallah da haila. A'a, kada ya zamo fa ba haila ba ne ta dakata ta daina sallah kwana 3 kwana 3 har sai hailan ya kai kwana 15. Wanne ne yafi hatsari? To in kika bi da wannan zaki rikice. Manzon Allah ya baki izini in kin san al'adar ki ki aiki da wannan, ba sai kin istizhari kwana 3 kwana 3 kwana 3 ba. In kin san kalan jinin da karninsa ki aiki da shi. In baki sani ba, manzon Allah ya baki zabi, ki dakatar da sallah kwana 6 ko kwana 7 har ki je ki hadu da Allah. In Allah ya ce me yasa kika yi haka, sai ki ce manzonka da ka aiko mana shi ya ce mini na yi haka. In kuma kika je da istizhar, me yasa kika yi haka, to ba ki da hujja ke. Don ihtimali ne, sai ta yi jinin haila ne ki je kina sallah, sai ta yi ba jinin haila ba ne kin daina sallah. Wanne ne yafi hatsari da laifi? Imam Malik da darajarsa da iliminsa, in an zo matsalan haila shi ce ku je ku tambayi mata, sun fi kowa sani. Rikici kenan, rigima ce sosai. Babul mustahaba, mas'aloli, mas'alan haila da mas'alan aure da shika, akwai malaman da suna da lafiyarsu da ilimin suna karanta shi zancen saki. Wannan malami ce shi ya daina fatawa akai, aje a tambayi wani. Rigingimu ke ciki ba su da adadi. Babul istihaba, babin da ya zo na jinin cuta, mana istihaba jinin da ke zuba ba haila ba ne, don jinin da ke fita ko haila ko nifasi biki kenan ko istihaba, shi ne su ne jinin da ke fita daga mace. قال وحدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، أن كربو daga Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha albarkarsu darajarta ta yi yawa, ya ishe ta da an ce Nana Aisha sai a ce zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daraja ta biyu, Nana Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, wannan kadai ya ishe ta. Duk duniya su tsaya, su tsaya suna duk duniya su tsaya su faɗi duk abin da za su faɗa game da ita, ma'ana kansu suke cutarwa. Ba za su taba cutar da Nana Aisha ba ko kaɗan, kamar yadda ka san tinkiya ko rago ko menene, rago da kafansa ya je kan goron dutse yana ta bugin dutse yana karo da dutse. In an zo shi a ce ka tausaya ma kanka mana, kada ka tausaya ma dutse. Kanatihin saharatan yawman liyuhiha wa lam yudirha wa auha qarnahu alwa'ilu. Haka ya natiha saharati ashfiq ala nafsika la tashfiq ala jabali. Kai da kake karo da dutse ka tausaya ma kanka, kada ka tausaya ma dutse. Qala wa haddathani Yahya an Malik, mun karanta ko? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Hisham bin Urwa an abihi an Aisha zawj an-nabi sallallahu alaihi wasallama annaha qalat qalat Fatimatu bint Abi Hubaysh, tace Fatimatu ‘yar Abi Hubaishin tace, wata mata kenan sahabiya ita ma mai daraja, sai ta zo ta ce, ya Rasulallah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inni la athuru. Ta ce, ya manzo Allah, ni ba na tsarkaka, jini ke zuwa min. Wata riwaya kace shekara 7. Ta ce, ni ba na tsarkaka, jini na ta zuwa min ne baya tsayawa. Afa ada ussala, shikenan sai na dakatar da sallah, na daina sallah. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ce, inna ma zaliki aw zalika irkun. Nace wannan jinin da ke zubowa ɗin nan ba haila ba ne, Daga jijiya ne yake fitowa. Wa laysat bil haidati, fa idza aqbalat al haidatu fatruki sala, in lokacin hailanki ya zo ki dakatar da sallah. Fa idza zahaba qadruha, abin da manzo Allah ya fada kenan. Fa idza zahaba qadruha, ina ma'ana fa idza zahaba qadruha? Ya ce in jinin ya tsaya? A'a, in gwargwadon al'adar ya kai, faghsilid dama anki wa salli, sai ki wanke jini ki ci gaba da ki wanka ki ci gaba da ibadanki. Abin da ke zuwa bayan adadin kwanakinki kada ki ɗauke shi haila ne, ki ɗauke shi istihada ne. Wannan fatawa da manzo Allah ya ba wannan baiwar Allah sahabiya ba da ita kadai yake ba, da dukkan mace musulma har ana da kasa hukuncin ta kenan ita ma. Qala wa haddathani an Malik an Nafi'in an Sulaiman bin Yasar an Ummi Salama zawj an-nabi sallallahu alaihi wa sallama anna imra'atan kanat tuhraqu ad-dima ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce wata mata ta kasance tana zubar da jini, tana kwarara jini zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fastaftat laha Ummu Salama ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Ummu Salama ta je ta nemo mata fatawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqala, sai manzon Allah ce, litanzur ila adadin layali wal ayyam allati kanat tahiduhunna min ash-shahr. Yace to ta kalli adadin kwanaki da darrai da take yi cikin haila, in wata ya zo sai ta ƙirga kwana nawa take haila, sai ta ƙirga wannan kwanakin da darrai. Qabla an yusiba allazi asabaha, kafin wannan cutar ta samu kwana nawa take yi, in da wata ta ya tsaya sai ta ƙirga waɗannan kwanakin. Faltatruki salata qadra zalika min ash-shahri, sai ta dakatar da sallah gwargwadon abin da ta sani tana yi da a kowane wata. Fa idza khallafat zalika, in adadin kwanakin suka wuce ya wuce, faltaghtasil, ta yi wanka, thumma litastanfir bi thawbin thumma litusalli, sai ta yi wankanta, ta yi kunzuku, sannan ta ci gaba da ibadarta. Wannan ba jinin haila ba ne, ba abin da zai fishe ki sai kin ɗauki fatawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan fatawa na Imam, fatawa da aka kawo daga Imam Malik, da aka karbo daga Nana Aisha daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai ma zaka iya ba da fatawa in mace ta ce to gashi nan tana zubar da jini, ya zaka yi? Sai ka ce ai mata sun kasu kashi uku: wacce ta san al'adarta, wacce ta san jinin haila, da wacce bata sani ba yanzu ta fara. Wacce bata sani ba yanzu ta fara, manzo Allah ya ce ta yi kwana nawa? 6 ko 7, shikenan magana ta kare. Wacce ta san al'adarta, mai manzo Allah ya ce mata ta yi adadin kwanakin al'adarta, yana cika ta gama haila kenan, sai ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Wacce kuma ta san tana da ilimin sanin jinin da karninsa da yadda yanayin ta yake, sai ta yi aiki da ilimin abin da manzo Allah ya ba da fatawa kenan. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة أنها رأت زينب بنت جحش التي كانت تحت عبد الرحمن بن عوف وكانت تستهاض، tana zubar da jini na cuta na istihada kenan, ba nifasi ba, ba haila ba. Fa kanat tagtasilu wa tusalli, to tana istihada, sai ita ijtihadin ta ya bata duk sa'an da za ta yi sallah sai ta yi wanka, sannan ta yi alwala ta yi sallah. Wannan ta ɗaukan makanta mai wahala kenan, to kuma in ta yi yayi. Qala wa haddathani an Malik an Sumayy maula Abi Bakr ibn Abd الرحمن أن القعقاع ابن حكيم وزيد بن أسلم أرسلاه إلى سعيد بن المسيب يسأله كيف تغتسل المستحاضة. Suka aika zuwa wajen Sayyidina Sa'id ibn al-Musayyib, yaya mai istihada za ta yi wanka? Faqala tagtasilu min tuhurin ila tuhurin. Sai ka ɗauki wannan fatawar, mace tana jinin istihada ta yi haila, adadin kwanakin ya cika, sai ta yi wanka tana sallah. To ai jini bai tsaya ba yana zubowa, to yau za ta yi wanka? Sai ce sabon wata in ya zo ta yi adadin kwanakinta, in ta yi wanka kuma sai ta ci gaba da ibada, ba sai ta yi wanka ba kuma, sai dai in wani abu ya faru, ko ta yi mafarki ko ta yi menene. Amma in dan zubar da jini ne, da zaran ta yi adadin kwanakinta ta yi wanka tana shi kenan, za ta ci gaba da sallah kenan, ba za ta sake wanka ba sai sabon wata ya zo.
Ta kudurce cewa lokacin haila ya kai, kwanaki kaza ya kai, kwanakin na cika, shikenan sai ta sake yin wanka. Ma'ana kowane wata biyu za ta, kowane wata za ta yi wanka kenan. An fahimta? Wa tatawadda li kulli salatin, amma fatawar aka ce duk sa'an da za ta yi sallah sai ta sake alwala. Fa in galaba addamu istadfarat, in jinin ya rinjaye ta yana zubowa da yawa, to sai ta yi kunzugu kenan. قال وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه قال: ليس على المستحاضة إلا أن تغتسل غسلا واحدا. Ai mai istihala ba wajibi ba ne kanta kowane lokaci ta yi wanka don za ta yi sallah ba, a'a, wanka ɗaya in ta yi shi kenan, shi sabon wata. Thumma tatawaddau ba'da zalika li kulli salatin, amma alwala duk sa'ad da za ta yi sallah sai ta yi alwala. Qala Yahya: qala Malik: al'amru indana, al'amarin yadda yake a wajenmu, annal mustahadata idza sallat, aka ce mai istihada in ta yi sallah, anna li zawjiha an yusibaha wa kadhalika nufasa'u. Mai istihada in adadin kwanakinta ya cika, ko kuwa ta san kalan jinin, ta yanke da cewa wannan jinin ba na haila ba ne, ko kuwa a'a, ta yi kwana 6 ko 7 da manzon Allah ya zaban mata, to da zarar an gama wannan ta yi wanka, to mijinta zai iya saduwa da ita. Idza balagat aqsa ma yumsiku nisa'u dama, idza balagat aqsa ma yumsiku nisaa ad-damu, fa in ra'at ad-dama ba'da zalika, in taga jini kuma bayan haka, fa innahu yusibuha zawjuha wa inna ma hiya bi manzilati al-mustahada. In ta yi adadin haila, kwanakin haila ɗin ya cika, to ta yi wanka, mijinta zai iya saduwa da ita, saboda jinin da ke zuwa daga baya istihada ne, ba haila ba ce. Qala Yahya: qala Malik: al'amru indana fil mustahadati ala hadisi Hisham bin Urwa an abihi, wa huwa ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalika. Yace shine abin da na fi so cikin abin da na ji dangane da wannan al'amari. Imamu Malik kenan radiyallahu anhu. Babu ma ja'a fi baulis sabiyyi, babin da ya zo na bayanin hukuncin bawalin yaro ƙarami. Akwai bambanci tsakanin bawalin yaro ƙarami, bawali na yaro ƙarami da yarinya karama. Akwai bambanci tsakani. Yaro ƙarami za a yayyafa ruwa, yarinya karama za a wanke wajen. Su dukkan su in ba su kai cin abinci ba kenan, amma dukkan su sun kai cin abinci, wankewa za a yi. Qala wa haddathani Yahya عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت، an karbo daga na Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tace: utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bisabiyin fabala ala thawbihi. An kawo ma manzon Allah wani ɗan yaro ƙarami, sai yaron yayi bawali akan tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bima'in, sai manzon Allah ce a kawo ruwa, sai aka kawo ruwa. Fa atba'ahu iyyahu, sai bi inda fitsarin ya taba yayyafa ruwa duk ya gama. Qala wa haddathani an Malik an Ibn Shihab an Ubaydillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud an Ummi Qais binti Mihsan annaha atat bibnin laha saghir. Wannan matan ita ta kawo dan ƙaramin ɗanta. Lam ya'kul at-ta'ama, bai fara cin abinci ba, nono yake sha, maman mafiyarsa yake sha. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa ajlasahu fi hajrihi, manzon Allah sai ya ɗauke shi, sai ya dora shi akan cinyarsa mai albarka. Fa bala ala thawbihi, sai wannan yaro dan ƙaramin sai bawali akan tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bima'in, sai manzon Allah ce a kawo ruwa, sai aka kawo. Fadadahu wa lam yaghsilhu, fanadahahu, sai yayyafa ruwa, wa lam yaghsilhu. Hadha nassun qati'un fi mahallin niza'i. Sai yayyafa ruwa, za ta yi ce ai ba yayyafa ruwa bai, wankewa ya, sai ce fanadahahu wa lam yaghsilhu. Nassi kenan, baya karɓan tawili. Kaman ce tilka asharatun kamila. Eh.
Babu ma ja'a fil bawli qa'iman wa ghairihi, babin da ya zo na yin bawli a tsaye, fitsari tsaye kenan ke. قال وحدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال يتي دخل أعرابي المسجد، ya ce wani balarabin ƙauye ko karkara, wani balarabin karkara ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fakashafa an farjihi liyabula, sai ya cire wandonsa ko abin nan ɗinsa don zai yi bauli. Fasahan nasu bihi, sai mutane suka yi tsawa, hatta ala saut, har sai da muryar ta ɗaukaka, ana jin muryar, ana jin tsawa, me ya faru, me ya faru? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce utrukuhu, ku ƙyale shi. Fatarakuhu, sai ya ƙyale shi. Fabala, sai ya bauli. Wani masallaci? Masallaci na biyu a tun da aka yi duniya har ana da kasa, daga masallacin Kaba sai masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kowa ya san darajar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma saboda darajar dan adam da aka tsawata masa, in ya riƙe fitsarin ya koma zai cutar da shi. Ɗaya kenan. Da aka tsawata masa, in ya rikice zai, maimakon ya yi bawalin waje ɗaya sai ba ta ɗayawa. Mai hikimar da'awa kenan. Irtikabu akhaffu dararain ja'izun. Wannan cuta karama ce, wannan babban cuta, dole ɗaya zai faru, to sai a yi haƙuri da karamar cuta ɗin saboda a kauce ma babban cuta. ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء، sai manzo Allah ce a kawo ruwa bokiti ɗaya a zuba. Fasubba ala zalika makan, sai aka zuba ruwa mai yawa a inda ya bauli din. To akan haka sai malamai suka fahimci in najasa ta samu a waje, in aka ɗebo ruwan da ya fita yawa aka kwarara wajen, to wajen ya tsarkaka kenan. Da aka zuba ruwa akan kasa an cuccuɗa, a zuba ruwa aka yi a kasa, ya tsarkaka kenan. To istinbati sai ce babu ma ja'a fil bawli qa'iman. Babu ma ja'a fil bawli qa'iman. Aina mahallu shahid fi matn al hadith? Fakashafa an farjihi liyabula. Hadha nassun am zahirun? Zahiri ne. Don sai ta yi nassi ne ko zahiri ne? Limaza ya aka yi zama zahiri ne? Fakashafa an farjihi liyabula. To in mutum ya tsuguna kuma ai ba zai iya fidda wandon ba. In ya riga ya tsuguna ba zai iya kwance, ba zai iya fitar da wandon ba. Ko zai yi? To a tsaye kenan. A tsaye ya cire, sai kuma a ba tsugunawa ya ba. Da tsugunawa yayi, ai ba alaman cewa ai fitsari zai gama ko ina. Eh, cikin Buhari mun karanta bala ata subata qaumin fa bala qa'iman. Alaysa kadhalik? Hal nasitum hadha? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ata subata qaumin fa bala qa'iman. Sahabi ce shi ya kawo masa ruwa. Ba mu karanta ba? An karanta. In larura buƙata ta kama ya halatta, in ba wata buƙata sai a tsuguna a yi mana, shine daidai aiko. To mahallu shahid shine fakashafa an farjihi liyabula fasaha an-nasu hatta ala saut فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتركوه فتركوه فبال sai boli. Ba inda ke nuna cewa ya tsuguna ko yana tsaye, amma zahirin nassin a tsaye aka yi. Abinda Imam Malik ya fahimta kenan, ya ce babu ma ja'a fil bawli qa'iman. To me ina mahallu shahid? Mahallu shahid ba a tsawata masa dan me za ka yi bawli a tsaye ba. Tunda ba a tsawata masa dan me kai bawli a masallaci ba, dan me ko za a tsawata masa dan yayi bawli a tsaye? Da yin bawli a tsaye da yin bawli a masallaci wanne ne yafi muni? Su sai aka ƙyale shi. To shine suka ce ma'ana alfarman mumini ɗaya yafi alfarman masallacin duniya duka. Tunda gashi ba bawali fa da jasa, amma in aka tsawata masa zai riƙe bawalin, bawali ya fito kuma aka koma da shi zai cutar da shi. To da a cutar da mumini, a'a, gara masallaci ya an cutar da masallaci yayi fitsari, da aka ɗeba ruwa aka zuba an gama cikin minti 3 an gama. To da an cutar da shi fa Sai an nemi an ɗauka za a je asibiti, sai an kama hanya, a je hadu da gosulo a hanya, a je asibiti a hadu da layi, a yi mene, a mumini ya mutu ko ya cuta, an cutar da shi kenan. Sai aka ce alfarman mumini ya fi darajar masallaci, har masallacin Ka'aba. قال وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال رأيت عبد الله بن عمر يبول قائما. Yace na ga Abdullahi dan Umar yana bawali a tsaye. Qala Yahya wasu ila Malik an ghasl al-farj min al-bawl wal ga'id. Aka tambayi Imam Malik in mutum yayi bawali ko yayi ga'iti zai wanke zai tsarki, hal jaa bihi asarun? Yace an samu nassi akan mutum yayi bawali ko yayi ga'iti sai ya wanke. Fa qala balagani anna ba'd man madha kanu yatawadda'una min al-ga'id. Yace ai na samu labari cikin waɗansu da suka gabata bayan Allah suna wankewa, yatawadda'una min al-gha'iti, yaghsiluna, in suka je suka yi ga'iti suna tsarki da ruwa. Wa ana uhibbu an aghsila al-farja min al-bawli. Yace ina son nema na wanke faraji daga bauli, ma'ana in tunda in sun yi ga'iti suna wankewa, haka wanda ya bauli ma zai wanke. Babu ma ja'a fi siwak, babin da ya zo na yin asawaki. Alaysa kazalik? Qala wa haddathani Yahya an Malik an Ibn Shihab an Ubayd ibn Sabbaq أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في جمعة من الجمع, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada a wata juma'a, ya ma'ashar almuslimina, ya ku taron musulmai, inna hadha yawmun ja'alahu Allahu 'idan faghtasilu. Wannan rana ce da Allah ya saka ya zama idi, za a je a yi sallar juma'a, idi kenan na sati, idi na shekara, shi za a yi babban sallah da karamar sallah. Faghtasilu, ku yi wanka. Wa man kana indahu tibun fala yadurruhu an yamassa minhu, wa alaikum bis-siwak. Mahallu shahid kenan. Yace ya ku taron jama'a, yau juma'a rana ce mai daraja, ayi wanka, kar a je masallacin juma'a da bashi da ɗoyi da warin jiki da gumi da menene, ayi wanka. Sa'an nan kuma duk wanda ke da turare ya shafa. Sa'an nan kuma alaikum bis-siwak, ku lizimci asawaki. Me amfanin ka wanke jikinka, ka shafa turare, bakinka na ɗoyi, ka zo kuma cikin jama'a kana magana? In kai wanka ka wanke jikinka ka shafa turare, sai kai asawaki ka wanke bakinka, to kai tsafta kenan. Qala wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwak. Laula harfu imtina'in liwujudi, alaysa kadhalik? Ba dan kada na tsananta ma al'ummata na dora musu nauyi wahala ba, da na umurce su da yin asawaki duk sa'an da za su yi sallah. Sai a ce laula harfin imtina'in liwujudin, imtana alwujub liwujudi ta'ab mashaqqa. Wa min huna akhadhu alqa'ida fi al-usul, al-mashaqqatu tajlibu at-taysir. Min ayna akhadhu hadha? Laula ala ummati la amartuhum bis-siwak. قال وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن ابن عوف عن أبي هريرة أنه قال لولا أن يشق على أمتي لأمرهم بالسواك على أمته. لولا أنه قال أبو هريرة كده، هذا موقوف على أبي هريرة، لولا أن يشق على أمته، بعد من زن الله بايا سنيا ɗora ma al'ummarsa nauyi ko wahala ba, la'amarahum bisiwaki, da ya umurce su da yin asawaki ma'a kulli wudu'in, tare da dukkan alwala. Sai a ce duk sa'an da za a yi alwala sai an yi asawaki kenan. Shi aka ce laula harfin tina'in li wujudin, almajalla almashaqqatu tajlibu at-taysir, alaysa kadhalik? Kitabu salah.
Sai a kwana ko? Eh? A kwana cikin sallah. Su manyan malamai ke na mutane cikin azumi ana tafsiri, tafsirin Jalalain cikin azumi, dukkan su ba na tsammanin akwai ko ɗaya a yanzu. Aka je ana karatu, zai je kina azaban nar, sai aka tsaya, ya ce a'a, kar mu kwana a cikin wuta, a tsallaka a je wata ayar daban a kwana a waje. La ma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.